Tanadi kashi na 17. Kai mama, ai ko yanzu na haɗu da Abba a zaure suna waya da Anti Kadi. Da sauri Salwa ta saki mami tana kallon Hanan, ke yar nan ba fa na can ƙarya. Karewa ce baki Hanan ta dan halin su ɗaya kusan ɗaya ne da na Salma. Da gaske nake mama, har waya Abba ya bani mun gaisa da ita. Ana zaton wuta a makera sai gashi ta tashi a masaka. Ni na san babanku yana ɗaya daga cikin waɗanda za su hana yarinyar nan neman mu, sai kuma wannan munafukar, Momi ta faɗa tana nuna Anti Mami. Momi, kawai ki je zauren ke ma ya baki wari, kin ga daga nan sai mu kwafe namba ba tare da ya sani ba. Hijabi Momi ta ɗauka ta hanyar zaure. Zagaye falon suke yana mata gwalo, ganin ta kasa kama shi ne yasa ta kwanciya a ƙasa tana sakin ƙara. Ash, wayo cikina! Da sauri Al'amin ya zo kanta yana janyo ta jikin shi. Diya, menene? Ina ke miki ciwo? Ko dai dama ciwon ki kika yi? A jere ya riƙa aiko mata waɗannan tambayoyin yana shafa bayanta. Ganin yadda ya rikice ne yasa ka da ɗagowa tana sakin masa dariya. Haɗi da yi masa gwalo, ye ni ma na rama, ta faɗa tana ƙoƙarin sabka a cinyarsa. Ƙara matsa ta yi a jikinsa yana shinshina wuyanta, haɗe da shafa lallausan gashinta. Wanda ya ji gyara sai fit da ƙamshi yake mai sanyin daɗi. Baki san yanzu bana so ko da ƙuda ya taɓa min ke ba, bare na ga kin faɗi ƙasa. Sa aka ci da ban sume miki a gurin nan ba, ya faɗa yana ƙoƙarin kai hannunsa saman na shanunta. Ni Allah ka daina tsokala na fa, ai ni ma sau ɗaya na taɓa suma, ta faɗa tana lankwabar da kanta cikin faffaɗin ƙirjinsa. Ƙara matsa ta yana jin wani irin sha'awar tana taso masa. Sajan fuskar shi ya fara goga masa yana wani matse ta a cikin ƙirjin shi. Narkewa masa ta yi tana tunawa da irin wahalar da ta sha, gashi yau 5 days da faruwar abin. Ta san gurin bai gama warkewa ba. Please sweetheart, ka bari haka, ni fa a matsayin ki ya kamata ki gane mijinki ba rago bane, ko dai har yanzu ban cire miki wannan tsoron ba. Baki ta buɗe da niyyar magana. Ya saurin haɗi bakin su. Fresh kiss ya fara bata yana shafa duk wata gaba ta jikinta. Magana Kadi ke sanyi amma bai ba ta damar hakan ba saboda bakin su na haɗi. A haka ya nasara raba ta da kayan jikinta, kuka ta sa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ƙarin matsa ta yana shafa bobs ɗinta tare da buɗe ƙasarta. Yar ƙara ta saki jin yana ƙoƙarin kai hannunsa ciki. Don Allah kar ka sa ni, Allah zafi nake ji. Ba hannu zan sa ba, so nake na ga yadda gurin yayi. To ni ba na so, ka bar man abina. Ganin za ta bata masa lokaci ne sa shi kwantar da ita akan kujera, saboda a yadda yake jin shi ba zai iya jira har su karasa cikin ɗaki ba. Kuka ta sa tana ba shi haƙuri, Al'amin ko yayi nisa baya jin kira. Haka ya ci gaba da ya mutsa ta hanyar sai fara nema. Nan ya ga yadda guri yake a kumbure, yayi wani irin ja, ga ruwan ima nan har ya fara zuba. Ya jika gurin abinka da farar fata. Ya so ya yi da haka amma ya ba kan shi haƙuri saboda gudun kada ya buɗe mata ɗinki. Kadi ko har ta saduda, jira take kawai ta ji shigar Hajiya Babba har ta rufe ido. Ganin ya koma gefe yana furzar da iska ya sa Kadi sauri ta tashi tana gyara jikinta. Tashi ta za ta bar masa gurin, ta ji ya kira sunanta. Da wurin ki zauna, ba abin da zan maki. Ta so yi masa gaddama amma da ta tuna hatsarin da ke cikin yi wa miji ma musu sai ta dawo don nesa da shi ta zauna tana tafke kanta ƙasa. Hannu ya miƙa yi mata alama da ta zo. Ba musu ta faɗa ƙirjin saboda Kadi ba abin da take so irin ta ji ta ƙirjin Al'amin tana bacci. Lumshe ido ta tana kallon yadda yake riƙe masa. Na Hajiya na hawaye ya fara bin fuskanta. Don Allah ka yi haƙuri, ba na so wani ciwo ya kama min kai. Na yadda Allah, na yadda ka zo ka yi, ko da ni zan zama a hanyar asibiti ana ɗinke ni. Sosai Al'amin ya ji daɗin kalaman Kadi, nan ya ƙara rungumata sosai har suna jin numfashin juna. Da yadda zuciyarsa ke bugawa. Kar ki damu kin ji tawan, ba ke kika hana ni ba, yanayin gurin ne yasa ba zan iya kusantar ki a haka ba. Na gode sosai da kalamanki a gare ni. Cikin ɓoye fuska ta fara magana, to ka daina matsa mara ka kada ta yi ma ciwo kaji. Na daina, yanzu tashi ki amsa wayata sai ki kira 'yan gida ku gaisa ko? Kadi na jin haka sai saurin tashi nan ta mai da kayanta jikinta ta dawo kan cinyarsa. Yau wadiya wa ke so a fara kira miki? Murmushi ta fara tana kallon shi, to ka tsaya na fara tunawa. Haha, lalle yarinya, ni a zaune nake ma. Ba ma tsayawa ba, duk wanda kike so zaki kira shi. Ku gaisa, da dare zamu fita shopping, sai a samu naki sim card ɗin ke ma ki sa a wayar ki ko? Rungume shi tana murmushi, shi yasa nake ƙara son ka mijina, Allah ya bar mu tare. Amin yar aljanna. Yanzu dai ga min wa za a fara kira. Abba na zaka fara kira min, ta faɗa tana aika masa kiss a kumatu. Mamaki ne ya cika shi, aka yi kira mata abban ya bata wayar. Assalamu alaikum abba na, ta faɗa cikin zumuɗi. Ikon Allah, yar baba ke ce? Abba ni ce, ina yini? Lafiya ƙalau, ya mai gidan naki? Cikin kunya take nuna Al'amin. Abba gashi nan. Daga gefe Al'amin ya fara dariya. Abba ta hana ni wayar, ta ce sai kun fara gaisawa. Dariya Abba ya saboda yana jin abin da Al'amin ya faɗa.
Ba dai har yanzu baki daina rigima ba? Rufe fuska Kadi ta yi, Abba na daina. To Allah ya muku albarka. Alamin suka amsa kafin Abba ya ƙara magana ya ji an ce la. Abba ni ma ka bani wayar mu gaisa da Anti Kadi, cewar Hanan wacce ta shigo zauren tun fara wayar Abba. Khadija ga Hanan za ta gaisa. Na ya bata suka gaisa, daga nan ya ci gaba da amsa wayar ta yana murmushi. Jin yadda Kadi take zuba yarinta. Abba yanzu zan kira momi mu gaisa. To shikenan. Ya shirin yana shirin kashe wayar. Ya ji muryar momi. Ni na san akwai abin da kake shiryawa, ka fi so kai kaɗai zaka ci gajiyar auren nan. Shi yasa ka ji ina maganar yarinya nan ka ki cewa kuna waya. Momi ta ƙare maganar tana huci. Haba momi, me yasa har yanzu baki san kin girma ba? Me yasa abin tada jijiyoyin wuya ba sa miki wahala? Ni ma yanzu yanzu ta kira ni tana shirin kiranki. Kika fito kina wannan abin, ke da baki da haƙuri. Ko sannu da zuwa ban samu daga haka ba. Abba ya tsaki ya bar momi tana ta cije yatsa. Wallahi duk ranar da kika kira ni za ki gane baki da wayo, sha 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 kawai. Fu momi ta bar gurin zuwa ciki tana ƙananan maganganu. Kafin ta ƙara ta gurin Salma ta fara tambaya ta, momi kin amso nan ba? Ina ko zai bani tunda tana hannun sarkin munafukan duniya. Ayya momi, me yasa kike irin haka? Bai kamata kina biyo wa Anti Salma ba fa. Kamata yayi ki nuna mata hakan ba daidai ba ne. I lalle wuyanki ya iya ya isa yanka. Yanzu nike gaya wa magana kai tsaye. Girgiza kai mami ta fara, momi ba haka ba ne. Na ci kina faɗar abin da bai dace ba ne shi yasa, amma ki yi haƙuri. Kina nufin ki ce mami bata san daidai ba? Cewar Salma tana hararan mami. Ki bar ta ta gaya min abin da take so, na san babanku ke hure masu kunne. Ita da Khadija ba komai. Ai na gode, kin ji Khadija, kin ji mami. Kuka mami ta fara tana ba momi haƙuri. Ni wallahi ba haka nake nufi ba. Na ji kina kiran abban sarkin munafukai. An gaya masa don uwarki, dama na san hadda ke a masu biye wa ubanki. Momi na gaya miki wallahi duk yadda aka yi mami suna waya da Khadija, amma kin ki yadda. Kafin momi ta yi magana mami ta zura hijabinta. Momi ni zan wuce, Allah ya huci zuciyarki. Kawai da fuska momi ta amsa a ciki. Anti Salma ko hararta ta tana cewa munafuka kawai. Sim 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 mami ta fice a gidan zuciyarta babu daɗi. Waɗannan wani irin ƴan uwa Allah ya haɗa ta da su? Ya Allah ka sa Salma kar ta yi nasara akan momi da wannan tunanin. Mami ta ƙarasa gida. Ta sa a yara suna makaranta, ɗaki ta wuce ta faɗa kan gado tana sakin wani irin kuka mai cike da tausayin ƴar ƙanwarta ta Khadija. Momi dama wannan banza tana zuwa gidan nan? Hararar Salma momi ta yi. Na ga kullum kina zuwa gidan nan, ai da kin ganta ko? Oke yau ma munafanci ya kawo ta kenan. Mama ni fa abban mu ne ya ce in zo neman ki. To ku be kuma zan masa, ba shi da wani aiki sai na takura shi ba wata uwar zai baka ba. Daga yi min wannan sai ɗauko wancan ya iya. Ki je tashi ki je sai ki ji kiran da yake miki. Kin ga abban ku ya kusa dawowa. To shikenan momi, an jima zan dawo. Har ta zo zaure ta dawo da saurinta. Momi ki fa bar wayar ki a kunne. To shikenan albarka. Nan Salma ta kira Hannan suka wuce tana mita sanin ko wanke wanke ba ta yi ba ta fito. Kusan cin karo suka yi da abban Hanan, ya gaji da jiranta. Wani irin kallo yake aika mata wanda ya san Salma shiga cikin hankalinta. Daga ina kike? Turo baki Salma ta tambayar ki nake yi. Cikin tsiya ta fara magana. Ka dai bari na shiga ciki ko a titi za mu yi magana. Ciki suka dawo yana nuna mata gidan. Haba Umma Hanan, abin da kike yayi daidai kenan? Ki dubi gidan nan ko shara babu, bare a yi tunanin wanke toilet. Ke kanki baki gyara ɗakin ki ba, bare ne tunanin zaki gyara nawa. Dama Khadija ke gyara gidan nan. Ta yi miki girki tunda ta tafi. Gidan ya kazance, baki da aiki sai na yawo. Yaran ki har sun faɗa saboda baki da lokacin dafa musu abinci. Idan kin yi ma sai dai ki ba su fara da mai. Haba abban Hanan, yanzu duk irin ƙoƙarin da nake baka gani, wani ƙoƙari kika yi? Ai wallahi duk mata masu irin hannunki ba su ji daɗi ba. Murkuɗa baki tai tana hararar Hanan. Za ki bar gurin nan ko sai na ci miki da sauri? Hanan ta shige ɗaki. Salon yara su raina ni shine zaka fara min faɗa gaban yara? Kina jin magana ne kullum sai na miki magana ai. Da ɗaya amma ba kya ji. To a gaskiya na fara gajiya da halinki. Ko ki gyara ko na ɗauko mataki a kanki. Daga haka ya wuce ɗaki wanda shi ya share abinsa ya wanke toilet. Ki kawo min abinci. Zaro ido Salma ta yi sanin ba abin da ta girka. Hanan ta kira, mama gani yau wazo ki ji. Dan matsa ta jikinta Hanan ta yi. Daidai kunnenta ta fara magana a hankali. Kin ga je ki ɗauko plus ɗin Abba ko ki je gidan maman daɗi ki ce wai injini na ce dan Allah ta zuba min abinci idan ta gama wai baki na yi, ki sauri ki dawo kin ci albarka. Mami shikenan. Kusan kullum sai mun je amso abinci a makwabta. Kin ga idan ba za ki je ba ki bani kwanan ni zan amso da kaina. A'a ki bar shi in je. Haka nan Hanan ta amso abinci aka ba abbanta ba tare da ya sani ba.
Ba a gidan aka dafa ba. Tun da suka gama waya da Abba ake ƙoƙarin kiran Momi, amma wayar ta ƙi shiga. Janyo ta Al'amin yana kallon yadda duk ta ɓata fuska saboda wayar Momi ya ƙi shiga. Menene abin ɓata fuska? Ni Momi na, ta faɗa tana ƙoƙarin zubo da hawayen fuskarta. Ki yi haƙuri, na san zuwa anjima za a samu wayan, kar ki damu, 'yar zumata. Tura baki ta tana ƙara narkewa a jikinsa. Shafa kanta yake yana kallon yadda take lumshe ido. Cikin mintuna ƙalilan bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya a jikinsa yana tofa mata addu'o'i. Suna nan zaune aka fara kiran sallah. Gashi tunanin yadda zai fara tashin ta yi, ganin yadda baccin ke mata daɗi. Ya tabbata tun da suka dawo bata yi bacci mai daɗi irin na wannan lokacin ba. Yanzu ma ta yi da saboda ta samu sauƙin HQ ɗinta. Yanzu bai mata zafi, sai ɗan ƙaiƙayi kaɗan ke damun ta. Kanta ya fara shafa, Kadi ko ƙara shigewa jikin shi take, tana jin daɗin shafar da yake mata. Hannu yasa yana shafa cikin kunnenta tare da hura mata iska a ɗayan. A cikin nutsuwa ta fara buɗe idonta, bata sabke shi ko ina ba sai cikin idon Al'amin wanda ya kaɗa ya jajir da su. Murmushi ya yana shafa pink lips ɗinta tare da zagaye hannunsa a gudunta. Yana ƙara manna ta a jikinsa. Ba ƙaramin daɗi kada take ji ba, shi yasa bata yi ƙoƙarin hana shi ba. Sai ma ƙara tura masa babs ɗinta take yi tana wani irin miƙa. Wata irin iska ya fitar, ganin za ta rikita masa lissafi ne ya sa shi tsayawa da shafar. Bacci ya isa haka. Dan zaro ido ya yana nuna mata agogon da ke manne jikin bango. Duba ki gani, lokacin sallah da yayi, ki bari na dawo daga masallaci sai na baki abin da kike so. Rufe ido Kadi tana ɓoye fuska. Ni ban ce ina so ba. Dariya yana shafa na shanunta. Alamun ki sun nuna hakan, gwara ma ki bani dama. To ai ba duka nake so ba, ni wannan zafi zai mun. Shafa kuncin ta yi, lokaci ɗaya koma mata kallar tausayi. Please mata, dan Allah ki bari mu raye wannan daren, ba za ki ji zafi ba. Ai na gama ma buɗe gurin. Kuka ta sa tana kiran ita a'a, ganin lokacin sallah na ƙurewa ya sa shi riƙe hannunta suka shiga toilet. A tare suka yi alwala, suka nan ta sa hijabinta ta tada sallah. Shi ko masallaci ya tafi yana dariya. Kada na idan da sallah ta zuba uban tagumi. Wayyo Allah na, yanzu yau ma haka zai gana min wannan azabar? Kai gaskiya ban yadda ba. Abu sai ka ce ana zuba barkono, ita ɗaya take surutanta. A haka Al'amin ya sallama, amma kada bata san me ake ba, tana duniyar tunani. Karasawa gurin ta ya cire hannun da ta yi tagumi da shi yana ƙare mata kallo. Menene kuma? Kuka ta sa tana ture shi. Ni Allah ka maida ni gidan Momi. Gidan Momi kuma? I, har kin gaji da zama da ni? Girgiza kai tai tana ƙara sautin kukanta. Ni wallahi ba zan zauna ba, ni gidan Momi za ka maida ni. Rarrashin ta yake, amma duk da haka ta ƙi yin shiru. Hannu ya sa ya ɗauke ta yana zagaye falon da ita. Suna cikin haka ji sallamar Aisha ta kawo masa abincin dare. Kan kujera ya zauna, nan ya ɗora Kadi bisa cinyar sai yana shafa bayanta. Sannu da oga, kanwar Kadi. Na jin haka ya fara ƙoƙarin sabka a cinyarsa. Al'amin ko ya riƙe ta sosai. Murmushin Aisha ta yi, nan suka gaisa. Amarya, ya jikin? Kasa magana Kadi ta yi saboda kunya. Al'amin ko sauke ta yayi yana murmushi. Sannu da ƙoƙari Aisha, na gode sosai. Ya kamata ki daina kawo abinci haka. Na ga madam ta samu sauƙi, na san za ta iya aiki. Kai dai kawai ka ce ko rana kake yi, ni ma na ga alamar ta samu lafiya. Kuka Kadi suka tana cewa ita sai ta ba Aisha. Sun tafi, nan ta dawo kusa da Aisha tana riƙe mata riga. Mamaki ne ya kama ta. Al'amin kam kafin ya yi magana Aisha ta riga shi. Ka yi haƙuri ta bi ni, zuwa ƙarfe 9 za mu dawo da ita. Kaga lokacin Abba ne hal ya dawo. Tsaki Al'amin ya ja yana kallon Kadi. Idan kin je sai ki ci gaba da zama a can. Daga haka ya haye sama ya bar su gurin. Hannu Kadi ta ɗora a ka. Wayyo Allah, na shiga uku. Me wannan mutumin yake nufi da kulle na a ɗaki? Ƙirjinta ta tafe jin yana harbawa. Ya Allah, ta furta a fili tana bin kowane saƙo na ɗakin da kallo. Kasa zama ta tana tunanin abin da Al'amin ya fita yi. A hankali yake sauka, fuskar nan tashi a haɗe. Lokaci ɗaya ya koma Al'amin ɗin shi na ainihi. Falo ya fara duba, na ya ga ba kowa sai kayan abincin da Aisha ta ajiye. Suna ya fara kira, nan ma bai ji ta amsa ba. Buɗe ƙofar falon ya nan ya kwala mai gadi kira, da sauri ya ƙaraso yana risinawa haɗi da gaida shi cikin harshen Turanci. Ko amsa Al'amin bai ba shi ba, sai ma tambayar da ya masa, kaga wata mata ta fita yanzu? I, ya amsa ganin fuskar ogan nashi. Juya kai Al'amin ya bar shi gurin yana mamakin abin da ya bata ma ogarai. Falon ya shiga na ya kashe dukkan kayan kallo da fitilu, don yau ko kallon dare ba zai yi a gidan ba. Basket ɗin abinci ɗauka ya wuce sama da shi. Kai da ganin yadda yake tafiya ka san zuciyar 'yan maza ta ɓaci. Ki ya sa ya buɗe ɗaki a inda ya bar ta tsaye, don ya same ta tana muzurai. Bakin nan ko an turo shi gaba. Ganin yadda ya shigo ya sa cikin Jikinta ya yi sanyi don matsawa ta yi jikin bango ta rungume hannunta. Wani kallo ya mata wanda ya sa gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Kuka ta so sakar masa, sai dai ba damar hakan. Kallon da yake mata ya sa ta saurin haɗiye kukan. Kun san Kadi da tsoron duka. To, ma sauraro, a nan za mu dakata. Mami ba take ce muku ku wuni lafiya.